'Yan uwana, bayan wannan akwai wata mas'ala muhimmiya da ya kamata mu santa game da abin da ya shafi kabari. Mas'ala ce ta zammatul qabri, wadda manzon Allah ya bayar da labari, wato matsewar da kabari za ta yi ga dukkan wanda aka sanya shi a cikinta. Ya zo a cikin hadisi da Ummul Mu'mina Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Inna lil qabri daghta", lalle kabari yana da wani wato matsewa da zai yi ga dukkan wanda aka sanya shi a ciki. "Walau kana ahdan najiyan minha naja minha Sa'd ibn Mu'adh." Yace da wani zai tsira daga wannan, to da Sa'd dan Mu'adh shine zai tsira daga wannan matsewa da ainihin kabari yake ga dukkan wanda aka sanya shi ciki. Wannan hadisi Imam Ahmad shi ya rawaito, Imam Nasa'i ya rawaito shi ma hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan Sa'adu, duk da matsayin da Allah ya bashi, lokacin da ya rasu manzon Allah ya ce: "Taharraka lahu al'arshu", al'arshin Ubangiji ya motsa don mutuwar wannan bawan Allah mummuni, shine Sa'adu dan Mu'adh. Sannan ya ce: "Wa shahidahu 70,000 min mala'ika", mala'iku 70,000 sun halarci ainihin mutuwarsa ko janazarsa. Ya ce: "Laqad dhumma dhammatan thumma furija anhu." Shi ma wannan bawan Allah mai daraja ya samu wannan dhammatul qabri, ma'ana wannan abin ya shafe shi, wanda yake nuna cewa babu wanda zai tsira daga wannan matsewa da kabari zai yi, ko da ko yaro ne ƙarami. Malamai sun yi ƙoƙarin bayani na hikima na wannan matsewa da kabari zai yi ga dukkan wanda aka sanya shi ciki, amma Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, shi yana bayanin cewa dalilin wannan matsewa da ake yi ga kowa a cikin kabari, ana yi ne saboda wato mutum ya san cewa ya baro wani gida zuwa wani gida na daban, ma'ana ya ƙaura daga wani yanayi ya kuma shiga wani yanayi wanda yake ba irin wadda ibari ba. Ya ce wannan matsewa da kabari yake ba azaba ba ce ga mummuni kenan. Ya ce zammatu rifqin ne, wato wani matsewa ne wanda yake na tausasawa da ake yi ga mummuni, shi kuma ga kafiri ko munafiki azaba ce. Yace anna hadhihi dhamma laysa min azabil qabri fi shay, ba wai azaba bace, bal huwa amrun yajiduhu almu'min kama yajidu alama faqdi waladihi wa hamimihi fi dunya. Ma'ana yayin da ya kaure bar duniya, zai samu wata damuwa irin yadda mutumin da ya rasa wani masoyinsa yake damuwa, to kamar wannan ne. Ya ce wa kama yajidu min alami maradihi, kamar yadda mara lafiya yake jin raɗaɗi na ciwo, iya wannan ne, amma ba azaba ba ce ga mai imani. Amma ga kafiri wannan azaba ce, domin ga hadisin da muka karanta na Albara ibn Azib, dogon hadisi da yake bayani game da fitar rai da kuma a tambayar kabari, yana cewa idan kafiri ne ko munafiki aka tambaye shi ba zai ba da amsa ba, kuma waɗannan mala'iku za su dake shi, sannan kabarin ya matse har hatta takhtalifa adla'u, har haƙarƙarinsa, haƙaƙasusun haƙarƙarinsa su haɗe waje guda. Kaga ya zama azaba gare shi. Amma ga mummuni, in ji Imam Zahabi, wannan wato tamkar wato damuwa ce na ƙaura daga wata duniyar zuwa wata, ko daga wani gida zuwa wani gida. To irin wannan ne zai samu, ma'ana rashin jin daɗin da zai samu, amma ba azaba ce ba za ta same shi. Wannan abu ne wanda yake muhimmi da hadisi ya yi bayaninsa, muka koro domin mu san irin waɗannan abubuwa da su kasance a cikin kabari.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.